Miqdad ibn al-Aswad, daga Miqdad dan Aswad, anna Ali ibn Abi Talib, cewa Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya yarda da shi, amarahu, ya umarce shi, mana ya umarci Miqdad, an yas'ala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, itan bayan masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, anir rajul, game da mutum, iza da na min ahlihi, idan ya kusanci iyalinsa, fa kharaja minhu al-mazi, mazi ya fito daga gare shi, ma za alaihi, me yake gare shi? Qala Aliyun, Sayyidina Aliyu ya ce, fa inna indi ibnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin a gurina akwai yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Fatima kenan, wa ana astahayi an as'alahu, ni ina jin kunya na tambayi manzon Allah. Qala Miqdadu, Miqdadu dan Aswad ya ce, fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dalika, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da haka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya samu haka wato a cikin ku, falyamdah farjahu, ya wanke farjinsa, bil ma'i, da ruwa, wal yatawadda, yayi alwala, wudu'ahu lis-salati, alwalarsa dan sallah. Wa haddathani an Malikin, ya zantar da ni ga imami, an Zaid bin Aslam, daga Zaid dan Aslama, an abi, daga babansa Aslamu, anna Umar ibn al-Khattab qala, cewa Sayyidina Umar dan Khattabi ya ce, inni la ajiduhu, ni fa ina jin wato shi maziyin nan, yan hadiru minni, yana gangarowa daga gare ni, mislal khuraiza, misalin tsakiya. Fa idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya ji haka, falyaghsil zakarahu wal yatawadda, ya wanke zakarinsa yayi alwala, wudu'ahu lis-salati, irin alwala sallah, ya'ani almaziya, ina nufin maziyi. Wa haddathani an Malikin, yantar daga imami, an Zaid ibn Aslam, daga Zaid dan Aslama, an Jundubin maula Abdullahi bin Ayyashin, daga Jundub bararren Abdullahi dan Ayyashin, annahu qala, cewa shi ya ce, sa'altu Abdullahi Ibn Umar, na tambayi Abdullahi dan Umar, anil mazi, game da mazi. Fa qala, sai ya ce, iza wajadtahu, idan ka same shi, faghsil farjaka, ka wanke wato al'aurarka, wa tawadda wudu'aka lis-salati, ka yi alwala alwalaka dan sallah. Alhamdulillah. To a wannan babi ne na magana akan tsarkin yadda ake tsarkin mazi, tunda kamar yadda muka sani mana cikin kitabun dahara, littafin tsarki. To shi mazi yana da wasu 'yan uwa, an gane? Dama akwai almaniyu, akwai almaziyu, akwai alwadiyu. Za mu ji mai alari ya haɗe mana su a cikin babi lokacin da ake magana, kowanne ya da kuma hukuncinsa. Shi almaniyu dama wannan sananne ne, shine wanda yake fitowa inda ladzatul kubra, yayin jin daɗi babba, wanda yake fitowa tare da wato shi sama a tattauna da aka yi da Abu Hanifa da wani malami Jafar Sadiq dan Muhammad al-Baqir, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tambaya sai yake cewa wai da bawali da an ce kai malamin kiyasi ne, ce eh, ya ce to da bawali da najasa, ai da bawali da mani, wanne ne yafi najastuwa ne? Sai ce eh, to ai shi bawali ba wanda ya saɓani a cikin cewa najasa ne, amma mani ko an yi saɓani. Sai ce to sadaka babu shakka bawali ya fi najistuwa. Sai ce to me yasa shi bawali ake wanke iya inda ya fita, amma mani aka ce sai an wanke duk jiki baki ɗaya? Eh, wato kiyasin da ake so a ƙara da shi a lokacin. Sai ce to eh, to ai saboda bai dai iya samun ba da amsa ba. Sai daga baya dai shi Jafar Sadiq ce ba shi amsa da cewa saboda shi wato bawali wato yana fita ne ta hanyar wannan hanyar kaɗai ke fita da ita. Yawwa, shi ko mani duk jikin ɗan adam sai ya ansa. Shi sa aka ce ko ina a wanke, wato ko ina a jikin bashara ko inda gashi yake fitowa. Saboda me? Saboda akwai tata kulli sha'aratin janaba, a ƙarƙashin kowace gashi akwai janaba a gurin. To wannan duka saboda wannan ne. To saboda haka mani ɓangaren mani kenan. Shi kuma mazi a wato ruwa ne mai kama da ruwan famfo, sai dai wato sazij ne, wato yana da santsi. Shi kuma yana fitowa lokacin da mutum ya yi mula'aba da matarsa ko ya yi duba ko wani abu makamancin haka. To shi kenan sai a ji mani maziyin ya fita, kuma yakan fita ba tare ma da an sani ba. Sai mutum kuma daga baya ji wandonsa ya jike kuma ya ji haka. So idan mutum ya samu haka, to wannan abin da ya zuba najasa ne.
Sannan kuma wannan abin da ya zuba ba a sallah da shi sai an wanke shi. An gane? To wannan mazi kenan wanda a kansa muke wannan babu. To shi kuma ɗayan da aka faɗa na ɗazu, wadi. Shi kuma wadi, abin da suke cewa a kansa shine galibi yana fitowa bayan an mutum ya yi bauli ya ƙare, to sai wadi ya biyo baya. Amma shi hukuncinsa hukuncin bauli ne kawai, ba idan hukunci daban bai ba, sabanin mani, an gane ko, na cewa sai an wanke jiki baki ɗaya, kuma sabanin mazi na yadda za mu faɗi hukuncinsa yanzu. Shi wato wadi ba irin wannan ba ne, shi irin tsarkin bawali kawai shi za a yi masa. To wannan kenan. To shi kuma wannan mazi, mu ji da kyau, ya ba wa mutane iskali da yawa a baya. A cikinsa har da akwai Amirul Muminin Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi. Domin Sayyidina Ali shi da duk lokacin da ya gama zai wanka yake zuwa yi. To kaga yanzu aka ce mutum musamman a wannan sanyin, a ce duk wanda ya ji mazi sai ya je yayi wanka, ai aiki ya faru. To saboda haka Sayyidina Ali ce har sai da bayan sai dinga dan alamun ruwa ya taba shi, kamar yanzu ka ce waskane ko yawwa, sai da ya dinga jin alamun haka a jikin fatarsa. To daga baya sai yasa aka tambaye isa mai gida ya tambaya, ya tambayo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bari mu fara da isnadi tukunna, sannan mu zo mu ji asalin shi hadisin tukunna, sannan mu shigo cikin fiqhin hadisin. To a isnadi, Ubaidullah ibn Yahya ya wato shine ya rasu 298 ko? Shi kuma Yahaya ya rasu 234. Shi kuma ya rawaito daga Imam Malik, shi kuma 179. Shi kuma ya rawaito daga Abin Nazar, Abin Nadar Maula Umar ibn Ubaidillah. Shi kuma Abin Nadar ɗin nan shekara ta 129 ya rasu. An gane ko? Maula Umar bin Ubaidillah, wanda shi Umar dan Ubaidillah ɗin nan dan Ma'amar Albakari ne, wato daga dangin Sayyidina Abubakar, Allah ya kare daga gare shi yake. Yawa, saboda haka shi kuma shekara ta 80 ya rasu. Shi kuma ya rawaito an Sulaiman bin Yasar, daga Sulaiman bin Yasar. Sulaiman bin Yasar shine maula Maimuna, bararren Sayyida Maimuna, Allah ya kare daga gare ta. Sannan kuma ila yau ya rasu a cikin shekara ta sanatul fuqaha 94, kila kuma an ce shekara ta 107 ko 108. To ana al-Miqdad ibn al-Aswad, shi kuma ya rawaito daga Miqdad dan Aswad. Miqdad dan Aswad sahabin manzon Allah ne, kuma sunansa Miqdad ibn Amr, amma an ce masa bin Aswad ne saboda shi Aswadu dan Abd ya gusa shine i tabanninsa a zamanin jahiliya, a lokacin tabanni halal ne, ya riƙe shi da kawai shi kullum ake kiransa a Aswadu, wato Miqdad ibn al-Aswad, ba Miqdad dan Amr din ba. An gane? Har ma ya zama to ya shahara da an faɗa an ce yanzu da an ce Miqdad dan Amr sai a bata a kasa gane wai waye ne wannan. Mu dai wanda muka sani a cikin sahabbai Miqdad ibn al-Aswad, Dakta baka zuwa Miqdad dan Aswad. To amma Miqdad ibn Amr shine asalin sunansa. An gane? Shi Miqdadu ya rasu a shekara ta 33 da hijiran manzon Allah. An gane? To shi sahabin manzon Allah ne. Bayan sahabin manzon Allah ina ma cikin wato na farko farko, domin ya je Badar, kuma shine farisi, ma'ana mayaƙi da ya je Badar. Kai an ce duk 'yan Badar ma ba mayaƙi ransa. Eh, ba a rawaito wani farisi ya je yaƙin Badar ba in ba Miqdad dan Aswad ba. Saboda haka Miqdad dan Aswad sahabin manzon Allah ne, kuma yana cikin wato as-sabiqun ila Islam. Sannan kuma anna Ali ibn Abi Talib amaru, cewa sai na Ali dan Abi Talib ya umarci shi Miqdadu, wanda sai na Ali shekara ta nawa ya rasu? Eh, shekara ta 50, wato ya zama da Mu'awiya, wato shekara ta 40 dai ko? Yawwa, ta 40 daidai. Yawwa, ai wato shine lokacin halifancin nasa. An gane? Tunda halifanci shekara 30, kaga manzala ya yi kaura shekara ta nawa? 11. To kaga wannan shekara 30 din suka yi, sai zama 40 kenan didi. Amarahu an yas'ala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan isnadin yanzu yayi ittisali ko zama? Eh, to a nan wajen akwai maganganu da yawa. A Sulaiman bin Yasar, wasu malamai sun ce bai haɗu da Miqdad dan Aswad ba. An gane? Yawwa. A cikin wanda suke wannan, wanda ya fara wannan magana shine Imam Shafi'i. Bayan sa Abu Muhammad al-Asili namu na Malikiya, Shi ma ya tafi akan wannan magana, sannan irin su Baihaqi, sannan Ibn Abdul Barr, sannan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, duka sun tabbatar da cewa Sulaimanu bin Yasarin bai haɗu da Miqdadu dan Amr ba. Saboda me? Miqdadu yanzu muka yi magana shekara ta 33 yawa fati, shi kuma Sulaiman bin Yasarin an haife shekara ta 34. Eh, kaji mata malaman da kwakwalo kwakwalo ko sai da suka kwakwalo shekarar da aka haifi wannan da shekarar da wannan ya rasu. To shi Sulaiman bin Yasarin shekara ta 34 ya rasu, ai aka haife shi. Sai aka to saboda haka kwata-kwata ba su haɗu ba. Kaga lokacin da Miqdadu ya rasu, saura ma shekara guda a haifi Suleiman bin Yasar, ta ya zai ruwaya a wurinsa? An gane? To amma wasu malaman kamar Ibn Khuzaima, kamar Ibn Hibbana, sai suka ce a wannan isnadi ne muttasili, saboda Suleiman bin Yasar ba 34 ba ne, 24 aka haife shi, in ji Ibn Hibbana da Ibn Khuzaima. An gane ko? Saboda haka sai shi musamman Ibn Hibbana a cikin littafinsa, sai Ibn Hibbana da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi sai ce jin Suleimanu ɗan Yasarin daga wajen Miqdadu abu ne wanda yake mai iya yiwuwa, domin ya wato Miqdadu ya rasu a lokacin Suleimanu ina da shekara 9. Ayan gane ko? Yau wasu da aka ce wannan hadisin ba wata magana, a karɓaɓɓe ne. To amma bisa ƙaulin kamar Ibn Hibbana da Ibn Khuzaima, kaga wannan babu saɓani, hadisi ya inganta, ko ba haka ba? Amma bisa ƙaulin su wa'ancan malamai wanda su ne kuma aqdam, su ne kuma ababen gabatarwa a cikin wannan fanni, an gane, musamman a ce Shafi'i yayi magana, Abu Muhammad al-Asili, Baihaqi, Ibn Abdul Barri, Ibn Hajar da sauransu sun yi magana. To ashe zancen su ne abin gabatarwa kan zancen su Ibn Hibbana. To yanzu ya za a samu hali? Sai aka ce to ai dama hadisin ya zo ta wata hanya, ta hanyar Ibn Wahab, an gane ko, wanda ya rawaito daga Ibn Bukair, shi ma daga Muhammad dan, shi ma daga Sulaiman dan Yasarin ɗin, shi kuma Sulaiman dan Yasarin ɗin sai ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, shi kuma daga Miqdad dan Aswad. Saboda tsakanin Sulaiman dan Yasar akwai Abdullahi ibn Abbas, kuma wannan ruwaya Muslim ya rawaito ta, Nasa'i ma ya rawaito ta. Saboda kaga shi shikenan iskali babu shikenan a bisa ma wannan magana ta Imam Shafi'i da sauran wayannan malamai da suka biyo bayan sa. An gane? To a wannan ta ɓangaren isnadi kenan. Saboda isnadi ba wata magana a kansa, isnadi tabbatacce ne. To sai maganar asalin hadisi, ma'ana kamar a sababul wurud na hadisi. Shi wannan hadisi kamar yadda zuwa cikin wadda Imam Malik gashi muna karantawa cewa Sayyidina Ali ya umarci Miqdad dan Aswad i tambayan masa manzon Allah. Saboda me? Saboda ya ce yana jin kunya ba zai iya tambayar manzon Allah ba saboda akwai yasa a gurin sa. A ruwaya da ta zo a cikin Nasa'i da sauran kutubu sunan, sai aka ce a'a, ai Sayyidina Ali ya tambayi, ya sa Ammaru dan Yasir ya tambayi manzon Allah. An gane? A wannan kuma ruwayar da ta zo a cikin sauran ta kutubu sunan su ma sai aka ce ai sai da ne da kansa ya tambayi manzon Allah. A ruwayar ta zo ta wato Rama Hurmuzi a cikin Al-Muhaddis al-Fasil, shi kuma sai ce a'a, ai annabi ne da kansa ya tambayi Sayyidina Ali. Eh, ya gan shi ne kawai a cikin wani sai kitan sa, kai me yake faruwa ne? Sai ce ai ya Rasulullahi kaji ka. Sai ce to ai kaji idan mutum ya samu kaza ga yadda zai, ga yadda zai. To kaga yanzu an samu hanyoyi guda huɗu. An gane ko? Kuma hanyoyin nan dukkan su sun inganta. Hanya ɗaya ce ta waccan ta shi Rama Hurmuzi, ita aka ce hanya ce hasana, isnadin ta hasana ce, ba wai sahihiya bace ba. Amma wayannan kuwa dukkan su ingantattu ne, ba wata magana. To ya za a yi jam'i tsakanin su? An gane? Sai su malaman sun ce ai wajen jam'i tsakanin su ba rikici. Ma'ana annabi Sayyidina Ali ya sa Miqdadu ya tambayi manzon Allah, ya sa wato Ammaru ya tambayi manzon Allah. To da ya ga sun yi jinkiri, shi sai tambaya da kansa. Ba shi kenan magana ta wuce ba, ko ba haka ba ne? To amma wannan jam'in da aka yi da na faɗi shi yanzu, jam'i ne wanda Ibn Hibban ya yi. To amma da Ibn Hajar ya ce masa a'a, akwai magana. Saboda in ka ce za ka yi wannan jam'in, to ai a ƙarshen hadisin nan da ya ce wa ana astahayi an as'alahu, ko ba haka ba? Kaga shi kuma wannan ba zai bari jam'in nan ya haɗu ba, domin dai gashi shi ya ce yana jin kunyar ita tambaya. Ta ma wasu daga cikin malamai sun ce ai abin da ake nufi, ana jigo kamar hajjin manzon Allah ne.
Ayan gane ko? Annabi sallallahu an ce yayi aikin haji tamattu'i, yayi aikin haji kirani, yayi aikin haji ifradi. Kuma aikin hajin annabi ƙwaya ɗaya ne tak. Bari a ce yayi da ya ƙara koma, ya ƙara koma, ɗaya ne tak yayi. To ashe aka ce ashe tunda annabi yayi umarni a yi, to saboda da sahabbai suka yi, to kawai sai aka ɗauka annabi yayi kawai, shikenan. Shi za hadisi ya zo a Sahih Bukhari annabi yayi ifradi, ya zo a Sahih Bukhari annabi yayi kirani, ya zo a Sahih Bukhari annabi yayi tamattu'i. Ina fatan gani, ma'ana an yi a bisa umarninsa. Ayan gane ko? Sai aka jingina abin ya zuwa gare shi. Irin yadda a yau idan aka ce misali a wato a ce kamar gwamna ya ɗaure ƙala rawi misali, ai kaga bisa umarnin gwamna ne aka ɗaure ƙala rawi. Ba wai gwamna ne taso daga kansa da kujerarsa ya zo ya sauka a bakin asibiti mana kallonsa, ko ba ga ne ba, ya shiga ya kama malam ya sa masa sarƙa ba. Ai an gane ko? To saboda ashe da aka ce an yi abun bisa umarninsa, to sai a jingina abun zuwa gare shi kawai. Kamar faɗin Allah, Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, ko bayan kuma ya ce qul yatawaffakum malakul maut allati wukila bikum, lazi wukila bikum. To amma sai ce shine yake karɓa da kansa. An gane ko? To wannan shine. To wannan ɓangaren tambaya kenan na Sayyidina Ali. Akwai wata ruwaya ma na yi ta neman ta, amma mun rubuta ta a cikin Awasim, ba shakka, cikin wannan babun gaibobin nan na manzon Allah. To na nemi na dan duba ta, ban samu na duba ba. Wadda wato lokacin da aka zo, manzo sallallahu ya sa Miqdadu ya tambaya. To da Miqdadu ya zo ya tambaya, ga Sayyidina Ali a gurin, sai annabi ya kalli Sayyidina Ali, sai ya ce masa wato fihil wudu, za a yi alwala akan wannan abu, ma'ana za a wanke zakarin sana a yi alwala. Kaga ga mai tambaya, ga kuma wanda ake ba amsa, saboda an san tambaya daga inda ta zo. Eh, wannan yana ga cikin labarin gaibu da manzo Allah sallama ya ba da labari da shi. To saboda haka amarahu ya tambaye shi an yas'ala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tambaye masa manzon Allah. Bukhari yayi babi a littafinsa akan wannan hadisi, wato babi kenan wanda ya ji kunya sai ya umarci waninsa yi mata tambaya. Ashe ya halatta idan kana jin kunyar ka tambayi malami kan wani abu, ka wakilta wani, kai kana gurin, an gane ko? Ka wakilta wani yi maka tambaya, ka samu amsa su shikenan baki ɗaya. Kai ya ma halatta, ana ji ko? Eh, ya halatta kai da kanka ka mai da lamirin zuwa wajen wani, ayan gane ko? Ka yi tambaya. Yawwa, yawwa, wani ne to kuma ba ana yi ba ko ba a yi? Yawwa, shi kenan, magana ta wuce. Ya halatta ka ce a garin Allah mutum ne kaza kaza kaza, ka fafaɗo tambaya, shikenan kawai tambayar shi ya ba da amsa, shikenan, ba magana ta riga ta kare ba. Eh, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. A wata rana Urwa dan Zubair, Allah ya kare da gare shi, wanda ɗa ne a wajen Nana Aisha ko, tunda ɗan yata ne. To tana wata rana take gaya masa, take yake tambaya ta kan wani abu wanda ya shafi abin da yake tsakanin miji da mata. Sai i gaya mata, sai ta gaya masa amsa, sai yake cewa ai Annabi sallama yayi da wata daga cikin matansa. An gane? Da ya faɗa haka sai ce aiko aiko la ikhaluki illa anti, ba wata bace in bake ba. To sai ta rufe fuskar ta, kaga abin ya tabbata cewa itan ce. So da kaga amma da ta da farko da ta jingina zuwa ga ɗaya daga cikin matansa. An gane ko? So da wannan ya halatta, ba haramun ba ne. To shikenan, anin rajuli, game da mutum, iza dana min ahlihi, idan ya kusanci iyalinsa, fa kharaja minhu al-maziyu, sai maziyi ya fito daga gare shi. Idan mutum ya maziyi ya fito daga gare shi, za a ce wato fi'ili madi nasa ya za a ce masa ne? Ana cewa maza wa amza wa mazza, duka Arabiya ta zo da wannan. Yawwa, za a ce maza wa amza kuma wa mazza. To amma dai maza din shine ashharu a cikin Larabci. Yawwa, maza alai, me gare shi? Qala Aliyun, Sayyidina Ali ya ce fa inna indi ibnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akwai yar manzon Allah sallallahu alaihi a tare da ni, na Fadima kenan, Allah ya kare da gare ta. An gane? Ana son a mutum ya zamanto yana da kunya tsakaninsa da sarkansa, kar abu ya zama irin sarkan zamani ko? Eh, sarkan zamani su ta abubuwan da suka ga dama a gaban iyayensu. Ko da ke Tun ma ran biki ba ke babata abubuwa ko an tafi event center da uwar matar da uwar mijin da uwar, haka dai za a je a zauna ana ta rawa. To kuma wai albarka kuma ake nema a cikin biki. Sai abu ya faru mara kyau kuma zuwa ana cewa to ya za a yi yanzu? Sai addu'a. Wace addu'a ka bata tun farko? Ai tun a farko ake yin addu'a. Tun a farko wannan walima da ka an faɗa, a nemo talaka su ci abinci, a nemo bayan Allah su ci abinci, a yi addu'a, a yi abubuwa, to a nan albarka take shiga. Amma duk kaƙi aka ce ba walima za a yi ba, a dina za a yi, fati za a yi, a nemo DJ a cashi. To kaga me na ka nemo albarka a nan wajen? Saboda haka Allah ka yi mana magani, Allah ka sa mu gyara, alfama shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Wa ana astahi an as'alahu, ina jin kunya na tambaye shi. Kunya tana da girma a cikin addini. Manzala ce alhaya'u min al-imani, kunya tana daga cikin imani. An gane ko? Yawwa, domin duk mutumin da ba shi da kunya to ba shi da imani. Duk mutumin da ba shi da kunya ba shi da imani, kamar yadda hadisi ya tabbata. Yawwa, manzala wata rana ya zo ya samu wani ina wani nasiha akan kunya. Annabi sai da'ahu, ka ƙyale shi, domin duk wanda ba shi da kunya ai ba da imani. Eh, saboda haka mutum ya zama to mai kunya. Eh, kunya kuma ba ita, akwai kunya wadda za ta iya karbuwa da wadda ba ta iya karbuwa ba. Yawwa, akwai kunya a wajen neman fahimtar addini. Eh, wannan ba a buƙatar ta. Nan ka tsaya ka san addini yadda ya kamata. Yawwa, sai dai abin ya zama to abu ne mai girma, to wannan ana jin kunya a cikinsa, duk da karatu za a yi a cikinsa, irin yadda aka yi a nan. Ayan gane ko? Yawwa, mata sukan zo gidan manzon Allah tambaya akan wani al'amari, sai manzon Allah sallama sai ya hada su da matansa, yau matansa bayani, su zo su yi musu bayani. An gane ko? Irin yadda matar ta zo take, wata mata ta zo, ya Rasulullahi, ban iya tsarki ba na haila, ya zan yi? Manzala ya kira na Aisha, ya ce mata ga je ki gaya mata ta ɗauki auduga ta je ta yi ta masu yi da shi, ta yi tsarki da shi. Ta dawo ce ta ce ta kasa yi yadda za ta yi. Yace ki je, manzala ce subhanallahi, ki je ki gaya mata ta yi tsarki da shi. An gane ko? Sadaka ashe akwai wannan ɓangaren na kunya ko da a wajen koyarwa ne. An gane? Ba alheri ba ne ka ce a ai kai karatu babu kunya, ba kunya, kai ta gatse gatse. Wai ai karatu kake yi, wai ga maka haka ake karatu? Ai na ka gano ana wannan abun a cikin addini? Ba a wannan gatse gatsen kwata kwata. Za mu ga abubuwa masu girma idan suka zo sai ga an sunku, magabatan ne haka suke yi. Idan an zo karatun wani abu sai ga an dan sunkuyi da harshe. An fahimta? Saboda me? Saboda wannan kunyar da suka gadar. Amma kawai mutum gan shi fiki-fiki yana rena ga wanda sun haife shi ma a gurin, amma yana kallon su kiru da muzu yana faɗar abubuwa marasa daɗi. Wannan ba karatu ba ne ba. An gane ko? Yawa, saboda haka dole sai an samu kunya, an sami yadda ya kamata. Kan mu manta, a Sa'id ibn Musayyib, ɗaya daga cikin wanda ake ce masa akhirul mutaqaddimin wa awwalul mutaakhirin, wato yana auren yar Sayyidi Abu Huraira. Shi sa duk lokacin da ita shi hadisi kawai sai a ji ce ƙala sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawancin hadisansa mursalai ne. Sai aka tambaya su, to shi ga shi kuma mursalan hadisi ba karɓaɓɓen hadisi ba karɓaɓɓu ne ko? Eh, in ba Malikawa ba da mazabar Abu Ahmad bin Abu Hanifa, su ne suke sai karɓar hadisi wanda yake mursali ko? Yawa, amma banda su sauran nuqat suka ce samsam waraddahu jamaahirun nuqadi lil jahl fi saqid fil isnadi. An gane ko? Yawwa, saboda haka malamai na kidai ba su da hadisi mursali ba. Kuma a cikin naqidan nan har da Imamu Shafi'i. To Shafi'i da aka zo sai aka ce to Shafi'i ka ce ba ka karɓar hadisai mursali, ya ce ƙwarai. Sai aka ce amma kuma gashi ka ce hadisan Sa'id ibn al-Musayyib ka karɓe su. Sai ce eh, ai shi wannan hadisansa saboda wannan surkuta tasa da shi da Abu Hurairah, hadisansa in idan Abu Hurairah ya rawaito kawai sai ya maka irsalin su ce qala sallallahu alaihi wasallam, ba zai faɗi Abu Hurairah ba. Saboda haka hadisansa su wannan karɓaɓɓu ne, ba wata magana. To bayan haka kasan su malaman hadisi su wannan nakadin da ake ta magana a gurinsu ba fa zancen babu so juna a cikinsa. An gane ko? A wa muke da shi a cikin manyan malaman hadisi? Ba Imam Maliku ba? Ba Imam Maliku na cewa ana siƙati inda hu ba? To an ƙyale Maliku? Aka ce sai an bincika a ji waye siƙatin nan tukunna. Idan siƙatin a gurin ka siƙatin ne, kuma ta yi mu kuma a gurin ba siƙatin ba ne ba. Duk da Cewa Imam Maliku an tambaye su, aka ce wai me dan Ma'in, aka tambaya aka ce Ibn Ma'in, me matsayin Maliku? Ice tab, ice ai nan zamu ya ƙarfin bakin kaza. Ice ai mu muna bibiyar asarin Maliku ne. Idan mun ga Maliku yayi ruwaya a wajen wani mu karɓa, idan mun ga ya bashi mu bashi. Amma duk da haka ba su ƙyale Maliku ba shi ma akan Anas suka ce inda ayan gane ko. To haka Imam Shafi'i shi ma. To ai wato mutanen nan fa dole ka sallama musu bayan Allah. Mutanen da ka duba Ibn al-Madini, Ibn al-Madini ba aka zo gurin sa aka ce Ibn al-Madini, mun ji babanka yana hadisi, yana ba da hadisi, to muna so da yake mu duk ba mu sami bayani ba a kansa, muna so ka ba mu siqatun ne am gairu siqa. Sai ce salu anhu gairi, ku je ku tambayi wani na ba ni ba. Aka ce to ko dan ka ce yayi son kai ne, ashe shi in zai faɗi magana ba arziki ba ta arziki zai faɗa ba, shi zai ce a je a tambayi wani. Da aka je aka za ka ce duk mun rasa kowa, sai ce da'ifun la ta'khudhu anhu, babansa ne mahaifi, ce ba za ka karɓa da gurinsa ba. To haka abin ba so juna cikin sa baki ɗaya. To shi sa Imam Shafi'i ana jigo da ya ce Sa'id dan Musayyib hadisansa duk an bibiya kaza kaza an tabbatar ba matsala, to ba za fa a karɓe su ba kai tsaye ba. Khatibul Bagdadi sai ce sai da muka bi su fulla fulla, kuma bayan mun bi su fulla fullan muka tabbatar da akwai hadisan da ba za su karɓa ba. Kwarai kuwa Khatibul Bagdadi ya ce mun bi su mun akwai hadisan da sam ba su karɓa ba. Don haka ba kowane hadisi za a karɓa daga shi Sa'id dan Musayyib ba, sai an tace. To haka lamarin yake. Eh, za ka wayannan mutanen ka zana magana su, to kawai ka zara ido. Kai da nan layi in ana yi kaga wanka in ka gani sai ka ce zo ka fita nan, daga ta nan. To su ba wannan ba, ko me sai an tace. In na gari ne su faɗa, ba na gaban ne su faɗa. Eh, ba wasu juna cikin al'amuransu. To wannan ɓangaren kunya kenan ko? Ana astahi ana asalu. Qala al-Miqdadu, Miqdadu ya ce fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da haka. Faqala, sai manzon Allah ya ce idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya ji wannan, ma'ana ya ji fitan mazi tare da shi, falyandah farjahu. Annadahu ana jigo shine yayyafi, amma yana zuwa da ma'anar wankewa irin yadda ya zo a nan. An gane ko? Ɗaya daga cikin wayanda suka yi wa wannan littafi shahi akwai Abdulmaliki bin Habibin, wanda ɗan ƙarni na uku ne, shekara ta 200 da wani abu ya rasu. Ai mun zo da shan sanan wata rana ko? Ranar muka fara muka da karatun mu na Muwadda, mun zo da shan sanan. Shine ina zaton dai ni a zato na shine aqaddamu sharhin lil Muwadda al yawma, tsohon sharhin Muwadda a yau, to shine wannan littafin. To shi da aka tambaye shi aka ce me ma'anar annadahu allazi amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me ma'anar wannan nadahu din? Sai ce ma'anarsa al-ghusl bil ma'i, wankewa da ruwa ake nufi, ba wai yafi ba. An gane ko? Yawwa. To shi nadahu ɗin nan falyandah ko ana iya cewa falyandih farjahu, amma kuma luga ce ba karɓaɓɓiya ba, an dai ji ta wajen Larabawa, amma siyasi shine falyandah. Wata rana Abu Hayyana al-Andalusi, kun san babban malami ne masanin Arabiya, an gane ko? Wato wanda ya zamani da Ibn Taymiyya ko, yana da tafsiri ko, babban tafsirinsa, yana kuma da wani tafsirin ma mai suna An-Nahrul Mad, wanda ya zuwa abubuwa da yawa a cikinsa. To shi wannan malami wata rana yana ba da karatu, yana imla'in a wato shi wannan sai zo yana karanta wannan hadisin. Da ya zo wajen falyan farjahu, sai yake tambaya akan madda ta nadaha. Kan su ma Laraba suna cewa duk fi'ili sulasi wanda ya zamanto halin min illa, ba illa a cikin amfa'uhu da ainihu da lamuhu, ya zamanto kuma lamunsa halqiyul lam ne, ma'ana harufan da suke cikin akhi haka ilman haza gairu khasirin nan ne, an gane ko? Ya zamanto su ne a cikin lamunsa. To wannan dole i zama ala wazani a wato fa'ala ya fa'alu, an gane? Yawwa, kamar fataha ne ya fitahu, ai ba za ka ce ya fitihu ba ko? Fataha ya fitahu, nadaha yandahu, haka ne? To wannan shine kiyasi. To shikenan, shi wannan bawan Allah Abu Hayyan yana cikin ba da karatu, sai akwai wani gurin, akwai wani ɗalibin, akwai wani malami ana kiransa Sirajud Damanhuri. Shi wani malami ba Shafi'i ne, yana zaune a gurin, sai ya ji ana cewa Abu Hayyan yana cewa nadaha yandahu la yajuzu ghayraha. Sai Damanhuri ce, a aka rubuta Allah aiko Nawawi ya ce mun rawaito wannan harafi a wajen shehunanmu yambihu bi ƙasar dhat. To yana faɗa wannan magana, sai Abu Hayyana sai kau da kai, sai ce haƙ. Wato shi Abu Hayyana mu gane dan fakari ne takwas ne, 700 da wani biyar su, an gane ko? Shi kuma Nawawi 676 su. Sai da wannan malami ya faɗi wannan magana, sai ce ai haƙƙun Nawawi an ya ta'allama zalika minni. Eh, ita shi haƙƙin Nawawin kansa ya zo guri na ya koyi wannan karatu. Eh, wato wannan shine athiqa bin nafs. Eh, kuma gaskiya ne, ɓangaren sa ne, an gane ko? Duk da cewa dai kamar dai akwai ɗan rashin ladabi a cikin sa ɗan kaɗan, to amma dai ala ayi halin a ɓangaren sa ne, ɓangaren Arabiya. Kan mamanta hatta rigimar sa da Ibn Taymiyya, an ce daga cikin irin abin da suke faɗa, kamar yadda ya zo a cikin Addurar Kamina na Ibn Hajar Asqalani, cewar ya yi masa magana, sai ke cewa ai Sibawaihi ya yi kuskure, in ji Ibn Taymiyya, Sibawaihi ya yi kuskure a guri kaza, a guri kaza a cikin Alkitab. Shi kuma don malamin Arabiya yana ganin in ka taba masa wannan gurin ka taɓa babban aiki. Eh, ya ce masa ai ya ce kai Sibawaihin kake cewa ya yi kuskure? Ya ce to annabin nahu ne da ba za a gaya masa ya yi kuskure ba, in ji Ibn Taymiyya. To shi kenan, tun daga nan kuma suka bata da shi, ko ya zo ya ce masa raddi a cikin tafsirinsa, amma a cikin wannan Nahar Mad din ya fito da zantuka wanda suke to ga sunan dai, Allahu alam, Allah ya samu dace. To falin dhafar jahu kenan, ya wanke farjinsa bil ma'i, da ruwa. To a nan wajen a tsarkin shi mazi, ana jigo yadda ake yin sa, dama na jinkirta shi zuwa wannan gurin don mu gane hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari ya ce tawadda wa gasil zakaraka, nan kuma an ce falyandah farjahu, an gane da sauran ruwayoyi wanda suke masu kama da wannan. Sai aka ce abin da ake nufi wanke zakari za a yi tun daga farkonsa har ƙarshe, saɓanin tsarkin bawali. Shi tsarkin bawali iya almakhraj, inda bawalin ya fita, inda ba ya ɓata wani gurin ba, iya nan ka wanke ya wadatar. Amma in maziyi ne sai ka wanke shi baki ɗaya. Me yasa ka ce sai ka wanke baki ɗaya? Saboda haka hadisin ya faɗa, tawadda wa gasil zakaraka. Da annabi ya ce i tsarki a iya muhallin, kamar yadda aka ce i tsarki na bawali, i tsarki na kaza, da shi kenan sai a wanke iya nan wajen. A yan gane ko? Amma tun da aka ce igsil zakaraka, to shi kenan sai aka ce to kawai wato a wanke gaba ɗaya shi kenan. To yanzu an wanke zakari gaba ɗaya, ai kaga akwai gurin da najasa ta taba, akwai kuma inda ba taba ba. Da haƙƙin abun sai a wanke iya inda najasa ta taba, to nan ne wanda yake wato abun ya fito fili, an gane ma'anar wankewas. Amma tun an ce a wanke gaba ɗaya, yanzu ba a gane ma'anar wankewa ba. A yan gane ko? Tun da ba gane ma'anar wankewa ba, ashe wankin ya zamanto na ibada. Tun da ku ya zamanto na ibada, to yanzu niyya za a yi. An fahimta ko? Shi yasa malamanmu na zaure suke cewa idan mutum ya yi tsarkin mazi sai ya zamanto bai niyya ba, an gane? To ko da ya wanke dudan, to sunansa ya yi duk ya bar duk. Eh, ya yi duk kuma ya bar duk. Eh, yadda za ka yi sai ka yi niyya, saboda ta niyya ce ke bambance tsakanin ibada da al'ada. Wannan nasi ya zo a wanke, tunda an ce a wanke, to shikenan sai a wanke. To ko tunda gairu maqulul ma'ana ne, to sai a masa niyya. A yan gane ko? Irin yadda muka yi magana a karatunmu na baya can ko wanne ne ma? Wato karatun da muka yi na wato yawwa, idan kare ya lallage falle ga sulu sab'an ɗin nan, tunda mu a gurin mu kare da yawun bakin sa ɗahiri ne. Ashe yanzu idan ƙwarya aka ce sai an wanke ta, to wannan wankin tunda ba mu gane me yasa za a wanke ba, shari'a ta ce a wanke, za a wanke, to sai an yi niyya za a wanke. Ayan gane ko? Yawwa, saboda gairu maqul ma'ana ne. To wannan shi to wal bil ma'i, da ruwa. A nan wajen tana ce bil ma'i, Ba dama kai amfani da hogi a wajen mazi. Ayan gane ko? Ruwa za a wanki. Dama mai lawali ya faɗa ce wata ayyana fi maniyin wa haidin wani fasin. Ko? Ruwa ya ayyana idan ya zama to maniyi ne ko haila ce ko nufasi ne ko bawlin mar'atin ne ko muntashirin an makharajin ne kasiran aw maziyin ko maziyi. Kuma ya ce bi gasal zakarihi kulli, da wanke zakarinsa gaba ɗaya. Haka mai lawali ya ce. Fa fin niyyati wa budlan tarikiya aw tariki kullihi qawlani. Eh, saboda haka wal yandaha farjahu bil ma'i wal yatawadda wudu'ahu li salati, sannan ya alwala a walalan sallah. A cikin ruwaya Sahih Bukhari na gaya mana abin da ya zo a cikin ta shine fal yatawadda wal yaghsil zakarahu. An gane? Yawwa, ya alola ya wanke zakarinsa. To wanne za a fara kenan a ciki? Eh, na'am, a ai ba haka ce ba. Zahirin nasi ya aka ce, ko ba haka ba ne ba? Ai muna son magana masu zahirantar da al'amura. Eh, kuma ni na mamaki yanzu shi wannan hadisi da ya nuna cewa ga abin da za a fara, ai ba nan ba ne ba gurin kama yan zahiriya ko masu da'awa da wasu. Yanzu da Allah ce fa idza qara'ta alqur'ana fastaiz billahi minash shaitanir rajim. Qara'ata ba fi ma wani ba. Kaga ai sai ka gama karatun kakkaf sai kuma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga amma ko ba haka ake yi ba, ko ba haka ba? To saboda haka wannan duka malamai dama yana cikin hidabatu shari'i, ga yadda ake yi, akwai taqaddimi da tahiri. To irin sa ne a nan wajen taqaddimi da kuma tahiri. Wa inni la'atikum limisli allazi madha min alwudd wasti'nafu ma kana fi gadi, kamar yadda Qurtubi ya kawo, ya ce ana samun irin wannan a cikin zancen Larabawa. Yace wa inni la'atikum min, wato zan zo muku da, sai ce wasu ina fa ma kana fi gadi, da kuma farar da abin da ya kasance gobe. Dala gobe mata yi bari abu ya kasance, kaga ma ya kuni fi gadi ne, ko ba haka ba? Sai aka ce ma kana fi gadi, yawa, da farar da abin da zai kasance, amma za ka ce abin da ya kasance. A yan gane ko? To yadda aka yi a nan, to kuma ana iya wannan jinkirin a ce sai an gama sanan da kamar yadda aka yi a nan wajen. To wannan kenan. Amin. To wa yatawadda wudu'ahu lis salati. To a nan magana alwala ana ji ko? Da waccan ruwaya ta Bukhari da wannan ruwaya ta Muwadda da aka yi magana alwala, ba ana nufin wai sharaɗi ne duk mutumin da ya yi tsarkin maziyi kuma alwala ta biyo baya ba. Ayan gane ko? Ma'anarsa ai ana magana ne kamar mutum ina da alwala, alwala ta warware. To yanzu ya za a yi alwala ta dawo? To sai ya je ya yi wannan tsarkin tukunna da aka yi magana. An gane? Yawwa, mazi ya gama fita, ya tabbata ya gama fita, sannan ya zo ya wanke shi, wanke baki ɗaya, sannan kuma niyya da ma lokacin wanke wasu. To shikenan magana ya riga ya kare, sai kuma ya zo ya sake yin alwala, shikenan ya je sallarsa. Amma ba sharɗi ba ne ba wai sai kai wata alwala. An gane? Wasu suka ce a'a, to ai aka duba ma shi kansa babun nan ba sai aka ce babul wudu'i min al-mazi ba, babun alwala ta mazi. An gane? Sai aka ce ai wannan wudu'in ita kuma alwala ce ta wankewa, ma'ana wanke maziyi, abin da ake nufi kenan. Ina fatan gane. Wa dasani an malikin yan sani ga imami an Zaid ibn Aslam, daga Zaid dan Aslam wanda ya rasu 136, ana bi daga babansa wanda shine a Aslamu maula Umar bin Khattab, wanda shi an ce a shekara ta 80 ya rasu. An gane? Amma kuma duk malaman ruwaya wannan wato Abu Ubaid, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik, a Imam Bukhari, musamman a ɓangaren tafsiri, shi ya kawo wannan, ya shahara a gurinsa cewa shekara ta 80 ya rasu. To amma in ya rasu shekara ta 80, duk kuma an yi tufaki cewa Marwan ne masalla. Shi kuma Marwanu bai kai shekara ta 70 bai rasu. To ya za a yi masalla shi kuma bayan ya rasu? A gane ko? Shi sa Bukhari kansa a cikin tarihin da ya kawo, tarihin sagir nasa, sai kawo ce mutanen da suka rasu tsakanin shekara ta 60 zuwa ta 70, sai kawo Aslam maula Umar bin Khattab. Sadaka she wannan magana cewa shekara 80 ya rasu magana ce wadda ba tabbata ba. An gane ko? Shi sa wasu malamai suka ce ina nan a cikin muhdaram cewa wanda sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anna Umar bin Khattab, cewa Sayyidina Umar bin Khattab kala ya ce inni la ajiduhu yanhadiru minni. Ni wani lokacin Nakan ji maziyin nan yana gangarowa minni da gare ni mislal khuraiza, misalin tsakiya. Eh, ma'ana kamar yana bin jiki kenan. An gane? To saboda haka fa iza wajada zalika ahadukum, in ɗayan ku ya ji irin wannan, falyaghsil zakarahu, ya wanke zakarinsa. Kaga falyanzah farjahu kenan, fassara falyanzah kenan, ya wanke. Wal yatawadda wudu'ahu lis-salati, sai je ya aulasa irin auladan sallah, yani almaziya irin mazi. Ma'ana duk mutumin da ya ji irin wannan, to sai je ya yi abin da aka faɗa a kansa na wannan, wato ya zama ya tabbata ya gama wankewa. To sannan idan mutum ya gama wanke mazi, ana jigo ya tabbatar da wato ya sami ruwa ya yayyafa a jikinsa. Idan kwarjallan ne, in wando ne da shi, ya zama to ya yayyafa a jiki, saboda ba za ka gushe ba shedan yana taimaka wasa. Yawwa, zai iya sai ka shiga sallah ya ce to ai gashi nan ma bai gama zuba ba, har yanzu zuba yake, ko wani abu makamancin haka. An gane? Saboda haka sai mutum ya, za mu zo nan gaba ma a cikin ruksa inda aka ce kawai mutum ya watsi da shi shedan din. An gane ko? Kada ya zama ya biye masa, ya zama ya sami matsala. Wa hadathani an Malikin an Zaid bin Aslam an Jundubin maula Abdullahi bin Ayyash annahu qala sa'altu Abdullahi bin Umar, ya ce na tambayi Abdullahi dan Umar anil mazi, game da mazi. Fa qala, sai ce idza wajadtahu, in ka same shi, faghsil farjaka, ka wanke farjinka, ma'ana gabanka, wa tawadda wudu'aka li salati, ka yi awla awlaka dan sallah. Da kuma karasa bi ne ko? To wa hadathani an Malik ya wannan babun ar-rukhsa fi tarki al-wudu'i min al-mazi, babi kenan rangwame a cikin barin wato al-wudu'u min al-mazi, barin wannan shi wanke mazi din. A can mun yi magana an ji har wanda ke fitowa misal Qurayza ko, cewa dai duk da aka sai an je an wanke shi. An gane? To wannan na al'ada ne, wanda yake zuwa ala wajhil ada, na al'ada ne. Yawwa, wanda yake zuwa ta hanyar mutum ya zauna da matarsa ko ya kalle ta ko wani abu da makamancin haka. An gane ko? To amma wanda zai zo ba ta irin wannan ba, misali a ce tasalsuli yake yi, ma'ana yana zuwa ba iyaka. To in irin wannan ne na rashin lafiya ne, to ga kuma hukuncinsa. Haddasani Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib, wato ya dan Sa'id 143 years ko, an Sa'id ibn al-Musayyib shi kuma 94, annahu sami'ahu wa rajulun, cewa shi ya ji shi, man allazi sami'a al-akhara, waye ji ɗayan ko? An Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib annahu sami'ahu ko? Eh, wa fi ittihadir rutubatil zam fasla ko, in ji mai alfiya ta dan maluku ko. To a nan wajen annahu sami'a nan babu iskali ai, da akwai iskali sai a kawo wannan fasalin. Annahu, cewa shi Yahaya sami'ahu, ya ji Sa'idu. An gane ko? Wa rajulun yas'aluhu, wani mutum yana tambayar Sa'idin. Faqala, ya ce inni la ajidul balala, ni nakan ji wannan danshi, wa ana usalli, ina sallah. Afa an sarifu, yanzu in juya? Ma'ana bayan fa yayi wancan wahala, ya gama wankewa, ya yi komai, ya zo sallah, kawai shikenan kuma sai ce ina cikin sallah kuma yana jin wannan abun, yanzu ya zai yi? Faqala lahu Sa'idun, sai Sa'id dan Musayyib yake cewa da shi, law sala ala fakhizi, ni da ni ne in ya zuba koda akan cinyata ne, man saraftu, ba zan juya daga sallah ba hatta a qadiya salati, har sai na gama sallah. Kaga yana bashi amsa da aikinsa kansa. Ma'ana in dai kai abin da aka ce kai, ana ji ko? In dai kai abin da aka ce kai, to ba ruwanka da wato abin da yake biyo bayan ka. Yawwa, sai dai idan baka yi ba ne ba, ka tabbata ka kasara, to kuma a nan wajen hukunci yana kanka, bai baka ba, wato kana kan babin farko kenan. To wa hadathani an Malikin, ya tani ga imami, an Salt bin Zuyaid, daga Salt dan Zuyaid, annahu qala, cewa shi ya ce sa'altu, na tambayi Sulaiman ibn Yasari, na tambayi Sulaiman dan Yasari anil balali ajiduhu, game da balal, wato danshi da nake jinsa. Faqala, sai ce in dahma ta saubika bil ma, iyayyafi na abin da ke ƙarƙashin tufafinka, bil ma'i, da ruwa, walhu anhu ko walha anhu, eh, ka kauda kai gabarinsa, eh, walha anhu ko, eh, wannan daga lahawu ne ko daga me? Wai sun ce walha ɗin nan karafkana, shi asalinsa lahiya ne, lahiya yalha, an gane? Yawwa, lahiya yalha kamar radiya yarda, nasiya yansa.
An gane? Yawwa, amma shi wannan shi na rafkana kenan, ka kyala abu. Amma shi na wasan fa laha yalhu ne. Wancan kuwa lahiya yalha, wannan kuwa laha yalhu. Amma duka ismul fa'il nasa lahin ne. Bisa abin da ya zo cikin hadisin Tirmidhi na hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, cewa udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ko? Yawwa, fa inna Allah ta'ala la yastajibu du'a man min qalbi gafilin lahin. Kaga lahin din kenan ko? Ismul fa'il kenan. Yawwa, lahin mai wasa. Yawwa, kuma lahin mai rafkana. An gane ko? Yawwa, lahin mai wasa, lahin mai rafkana. Ashe a cikin fi'ili madinsa ana ake tantancewa da mudari'insa. Shi wannan za a ce masa lahiya yalha, wannan kuma laha yalhu, daga lahau ne. Ayan gane ko? To saboda haka aka ce kai wannan yayyafin ka wato ka ƙyale shi. To a nan wajen a ɗaya daga cikin manyan malaman da suke shirin wannan littafi na wadda, babban malamin nan Imam Buni, wanda ya rasu 400 da wajen 29, tsakanin da shi shekara 1000 kenan da wani abu ko? To yana faɗa a cikin littafinsa Tafsirul Muwadda cewa wannan tunda ai nan duk ba mu sun ce annabi ya ce ba ko? Ko haka ba? Tawili wato kiyasi ne wanda shi Suleiman dan Yasarin tabi'i yayi, Sa'id dan Musayyib shi ma yayi. To sai to asalin sa shine hadisin Fatima binta Abi Hubaysh wata ke yin istihada nan. Ma'ana ai kaga istihada jinin illa ne ko? Yawwa, shi zaka ce to tun an abu ne in ya zama na illa to ba wata magana akai. An gane? Yawwa, mu a maza mu ta Maliku, a idan mutum ya samu kansa a cikin irin wannan to shikenan, inda ya san ya aure su tun ɗazu, to kawai zai sallasa ba ruwansa. In an jima wanda zai sallata la'azar ya sallasa, in ya la'asar ya sallasa, ba ruwansa. An gane ko? Mazhaban Maliku kenan. Su kuma mazhabar Shafi'i, an gane? Sai suka ce a idan mutum yana cikin irin wannan larura, to idan ya samu kansa lokacin da wato izo zai yi sallar nafila, ai zai sallah, to in dai zai sallah, to duk lokacin sallah, an gane? In dai lokaci yayi, ya alwala ya wannan sallah. Su kuma Hanafa suka ce a yayi sallah lokacin da za a tada sallah. Su wannan sun ce lokaci na shiga ya alwala. Wannan suka ce a lokaci za a tada sallah ya alwala. Mu kuma muka ce duk ba su yi ba. Ayan gane ko? Shi yasa ya zama to mustahabi ne a gare mu, su ko wancan wajibi ne akan su wannan aikin. Ayan gane ko? Mu a wajen mu mustahabi ne, mutum ya so yayi, amma mutum ya bari babu komai. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Amin.
Shi wannan Wannan warajulun yas'alu.
Na'am. Na'am.
Shi wannan wawul hali ce?
Eh, hali ne. Hali ne. Eh, wal halu wato anna rajulan yas'alu. Eh, wawi ne na hali. Amin. Alhamdulillah. Shikenan ko?